Shugaba Tinubu ya dakatar da ministar jin ƙai Betta Edu. An jinkirta buɗe makarantu a Zambiya saboda ɓarkewar kwalara. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga da dama a kusa da dajin Sambisa. 'Yan adawa a Bangladesh sun tsunduma gangamin adawa da nasarar Sheikh Hasina. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya dakatar da ministar jin ƙai Betta Edu nan take. Kakakin shugaban Najeriya Ajuri Ngelale ne ya sanar da matakin dakatar da ministar cikin wata sanarwa da aka fitar a yau. Shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne domin ba da dama ga hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa da ta gudanar da bincike a kanta. Tun da farko al'ummar Najeriya sun yi ta matsa lamba inda suke kiraye-kirayen gwamnati da ta dakatar da ita daga muƙaminta domin a gudanar da cikakken bincike a kanta game da zarge-zargen da ake mata. Ana dai zarginta da bayar da umarnin tura kuɗi kimanin naira miliyan 585 zuwa asusun bankin wata mata. Mahukunta a Zambiya sun jinkirta buɗe makarantu da sati 3 a zangon farko da aka tsara farawa a yau. Wannan ya zo ne bayan ƙaruwar mace-macen da ke da alaƙa da ɓarkewar kwalara a ƙasar. An dakatar da buɗe makarantun firamare da na sakandare har sai 29 ga watan Janairu a matsayin matakin shawo kan cutar kwalarar. An samu rahoton mutuwar mutum sama da 200 a ƙasar tun Oktoban bara. Cikin sa'o'i 24 da suka gabata, an samu mutuwar mutum 27 ta dalilin cutar a Zambiya, sai mutum 26 a Lusaka, babban birnin ƙasar, sannan mutum guda a Kabwe da ke makwabtaka da birnin. Mahukuntan lafiya sun ce akwai buƙatar a gaggauta ɗaukar mataki da kuma faɗakarwa kan cutar. Tun a Oktoban da ya gabata an samu rahoton sama da mutum 5,000 da suka kamu da cutar. Shugaban ƙasar Hakainde Hichilema ya ce ya taƙaita hutunsa domin zama kan gaba wajen jagorantar yaƙi da ɓarkewar cutar. A cewar hukumar kula da yaɗuwar cututtuka ta CDC, Zambiya na cikin ƙasashe 18 a duniya da ke fama da ɓarkewar kwalara. Cutar tana janyo matsanancin matsalar rashin ruwa a jiki sanadiyyar amai da gudawa. Idan ba a yi magani ba, za a iya rasa rai nan take. To a nan kuma rundunar sojin saman Najeriya ta tabbatar da kashe 'yan bindiga da dama a Farisu kusa da dajin Sambisa sakamakon hare-haren da ta kai. Ta kuma kai makamancin harin a Tumbun Agiri da ke tafkin Chadi. Rundunar sojin saman cikin wata sanarwa da ta fitar jiya Lahadi ta ce ta samu nasarar sakamakon haɗin gwiwa daga sojojin da ke aiki a ƙarƙashin hukumar a ƙarƙashin rundunar haɗin kai da ke jihar Borno a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Kakakin rundunar sojin saman Edward Gabkwet ya ce ranar 5 ga watan Janairu ne aka kai samamen a Farisu, yayin washegarin ranar kuma sojoji suka farwa 'yan bindigar da ke tafkin Chadi. A cewar rundunar, an kashe 'yan bindiga 12 a Farisu sannan an lalata kayayyakin aikinsu, lamarin da ya rage musu ƙarfi wajen kai hari ko haɗa runduna ta kansu. Dangane da samamen da aka kai a tafkin Chadi kuma, rundunar ta ce hare-haren da aka kai sun lalata motoci da babura na 'yan bindigar tare da kashe wasu daga cikinsu da dama. Ɓangaren adawa a Bangladesh sun ci gaba da adawa a yau Litinin a sassan ƙasar don ƙalubalantar nasarar Firayim Minista Sheikh Hasina a zaɓen ƙasar na makon jiya, nasarar da take matsayin karo na huɗu a jere kuma na biyar a tarihi. Firaministar mai shekaru 76, sakamakon da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar ya nuna yadda ta lashe zaɓe fiye da kashi 90 na ƙuri'un da aka kaɗa. Masu sharhi na alaƙanta matakin wasu jam'iyyu.
Masu sharhi na alaƙanta matakin wasu jam'iyyun adawa na ƙauracewa zaɓen a matsayin dalilin da ya haddasa ƙarancin fitowar jama'a mafi ƙololuwa da aka gani a tarihin Bangladesh. Tuni dai ɓangaren adawar suka bazu a tituna don ƙalubalantar nasarar Sheikh Hasina. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.